إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Suratul Nur. Kai ya ayyuhal ladina amanu ittabi'u khutuwati
Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ya ayyuhal ladina la tattabi'u khutuwati shaytan.
Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka na masallacin Zakiya Masjid Usman bin Affan.
Aya ta 21.
A yau muna rana ta 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ana shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Ba mu gushe ba muna cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Nur. Yau za mu tashi farkon aya ta 21. Fadan Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, imani na gaskiya, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku zanki biyar rudu na shaidan da hanyoyi na shaidan da yaudara. Ku zanki bari shaidan yana yaudara ku, yana umarta ku da ayyuka na sharri. Wannan magana jama'a har yanzu dai ci gaba ne da waccan magana wadda take da alaka da yin ƙazafi ga wanda ba su ji ba ba su gani ba. To kenan ita ce ake ci gaba, dan wato wannan duk hanyoyin shedan ne. Shedan ne ya aza su bisa ga tafarki, ya sanya su cikin hanyar shi, ya ruɗe su kuma suka shiga suka bi wannan hanyoyi na shedan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ci gaba da yin wa'azi ga mu'minan duniya duka baki ɗaya, tun daga na wancan lokaci har zuwa na yanzu, da cewa a kiyaye, ya ayyuhal ladina amanu haqqal iman, ya ku wanda kuka yi imani, imani na gaskiya, to la tattabi'u khutuwati shaytan, ka ku zanki bin hanyoyin shaytan ya zanke yaudara ku, kuna yi ma wasu kazafi ba su ji ba ba su gani ba. Asalin khutuwat jam'i ne na khutwa, wa hiya fil asl tutlaqu ala ma bainal qadamain. Asali in an ce wato khutwa shine taku tsakanin wagga kafar taka da ta gaba, wannan hilin da ke akwai a ciki shine khutwa. Amma a nan abin da ake nufi wato turuqu shaitan, hanyoyin shaitan ka kusan kibiyarsu, wa masalikihi wa wasawisihi, ku bar bin wato waswasan shaitan, shaitan ya riya muku kawai mace kaza, kawai wani mu jehe shi da kaza, kawai wani mace yayi kaza, kuma kawai ku zanki fada. Ba ku da wani hakikanin abin da ke tabbatar muku da wannan abu, wanda in an ce ku kawo shaidu akan wannan abin da kuka zargi wannan mutumin da shi, ba ku da shi.
Dan haka kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya hana musulmai da su ci gaba da su daina bin wayannan hanyoyin na shedan har suna sauraron irin wannan zantuttukan idan an kawo musu su. Shine ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ke bin hanyoyin shedan da waswasin shedan, to fa innahu, cewa shi shedan kawai ya amuru bil fahsha.
Na'am.
Shi shedan dama da alfasha yake yin umarni, wal munkar, da kuma mummunan aiki. Ma'ana aikin shedan ne, shi shedan baya umarni da alheri, kuma baya umarni da aiki wanda yake na fadila, wanda za a cewa ƙara da aka yi haka nan. Shedan baya umarni da wannan.
Na'am.
Sai dai a ce a sha, sai dai a ce tir, sai dai a ce dan me aka yi haka nan. Kullun shedan abin da za ya umarta ku da shi kenan, in dai kuka ce shi za ku zanki biye ma. Dan haka kenan hattara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kun ga wannan abu da kuka yi, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in ba dan falala Allah akan ku ba da rahamar shi, ma zaka minkum min ahadin abada. Da wanga zunubi da kuka riga kuka kwasa kuka shiga cikin shi, da Allah Tabaraka wa ta'ala har abada da bai tsarkake kowa daga cikin ku ba, da sai ya bar ku cikin wannan laifin, ba a yahe muku shi sai an kama ku da shi ranar gobe kiyama. Shine walaula fadlullahi alaikum, in ba dan falala Allah Tabaraka wa ta'ala akan ku ba. Saboda taba gidan annabta, taba annabi, taba iyalan manzon Allah, yin wani abin da zai so sama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai, ai wajen wata guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa da tashin hankali, kuma bai san me ake cewa, bai san hakikanin shin haka nan ne din tayin ko ba ta yi ba. Wannan abu ɓata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin bala'i ba ne ba ƙaramin musiba. Ko da rana guda ne zaka ɓata ran manzon Allah, ko da ma awa guda ne manzon Allah zai zauna cikin bacin rai a dalilin ka, ai ba san irin zanubin da za ka kwasa ba, ka kwasa ma kanka bala'i. In ba dan Allah yana da yafiya ba, da Allah subhanahu wataala ce ma zaka minkum min ahadin abada, da Allah tabaraka wataala bai tsarkake kowa daga cikin ku ba, ku da ku shiga cikin wannan laifin. Walakin Allah yuzakki man yasha. Sai dai Allah tabaraka wataala cikin rahamar shi da falalar shi yana tsarkake wanda ya ga dama, ma'ana wanda ya tuba. Ba wai cikin wa'anda suka tuban ba ya yafe ma wasu ya ƙi yafe ma wasu, a'a, wanda suka tuba dai daga cikin wa'anda suka shiga cikin laifin, to wa'anda suka tuba su ne kenan Allah tabaraka wataala sai ya yahe musu, shine kenan walakin Allah din yuzakki man yasha.
Na'am.
Allah yana tsarkakewa to wa'anda ya ga dama, dan kuwa su suka nemi a yafe musu. Wanda ba su nemi a yafe musu ba, su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda suka ga cewa su a haka har za su mutuwa da wannan laifin da kuma manahicin su ba su tuba ba, to wannan kuma kaga su suka je. Allah ya ce wallahu, shi fa Allah sami'un, mai ji ne, wato mai ji ne ga tuba wanda ya tuba, ga addu'a wanda ya addu'a, ga wanda ya kaskantar da kai ya zamanto wato yayi ladama ga abin da yayi, to Allah mai ji ne. Sannan kuma alimun, kuma masani ne ga wannan tubar tashi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi tuban shi. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wala ya'tali ulul fadli minkum, wala ya'tali, wato wannan rantsuwa kenan, wala ya'tali, kada yayi rantsuwa, kada su yi rantsuwa, suwa ulul fadli minkum, ma'abuta wato falala ta addini daga cikin ku, wasa'ati, kuma waɗanda suke ma'abuta falala wato ta dukiya, Allah ya ba su dukiya, kada su yi rantsuwa an yi utu ulil qurba. Suka ce a nan zaka ce ne Allah yi utu ulil qurba, cewa ba za su ƙara ba makusantansu ba taimako, wal masakin da miskinai, wal muhajirin da kuma wanda suke sun yi hijira fi sabilillahi dan Allah. Kas su yi rantsuwa akan cewa ba za su ƙara taimakon su.
Na'am.
Jama'a, wannan aya kamar yadda kuka sani wato tana da sababin nuzul. Dama haka alkur'ani yake, akwai ɓangaren da yake da sababin nuzul, akwai wanda bai da shi. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke da sababin nuzul. Abin da ke faruwa shine lokacin da aka yi wannan kasafi ga Aisha da Allah ya kara tabbata a gare ta. To kun san shi Mistah bin Usasa dama shi gidan Abubakar yake. Abubakar shi ke kulawa da shi, shi ke mishi komai. To yanzu da aka zo da wannan zargi na ita Aisha, kuma shi ma Mistah Bin Usasa shi ma sai ya shiga cikin wanda suke zargin Aisha. Ya ci gaba da yada wannan zance, eh, tayi kaza, tayi kaza, tayi kaza. To kaga kai ai ƴar gidanku ce. Tunda gidansu kake, gidansu ake maka riga da wando, ake maka komai da komai da abinci da duk wata ɗawainiyar ka ta rayuwa. Dama miskini ne, talaka ne. Kuma dama yana da zumunci da wato da Abubakar. Wato ƴar uwar, wato ɗiyan ƴar uwan mahaihiyar Abubakar ce ta haihe shi. Ɗiyar ƴar uwan mahaihiyar Abubakar, ma'ana kama a ce ƙanuwar uwa, ƙanuwar mahaifiyar Abubakar ko magajiyar wato mahaifiyar Abubakar, to ɗiyarta ce ta haihe shi Mistah. Dan haka kenan bai dace ba wato a ce, amma dai saboda wato fisga ta shedan, sai shi ma ya shiga cikin waɗanda suka ci gaba da yada wannan zance cikin garin Madina da cewa eh, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To abun Abubakar abin bai mai daɗi ba. Dan shi Abubakar gaskiya a lokacin nan da ya gano har da shi cikin waɗanda suke ci gaba da yada wannan zancen, sai Abubakar ya ce ya janye duk wani tallafi da yake bashi, ba zai ƙara mai komai ba, kuma ya bar gidan shi.
Na'am.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, tunda rantsuwa ya ce ba zai ƙara taimaka mai. Sai Allah ta'ala ya ce wala ya'tali, kada ku yi rantsuwa ku suwa ulul fadli, wa'anda kuke kuna da falala. Suka ce wannan falala kenan ta addini, minkum daga cikin ku, wasa'a kuma suna da wadata. To irin wayannan mutanen wa'anda wato suna da wato falala ta addini, dan cikin addini suna da matsayi, Abubakar kenan. Sannan kuma wasa'ati, kuma suna da dukiya, kada su yi rantsuwa Allah yu'tu ulil qurba, da cewa ba za su ƙara ba makusantansu taimako ba, ba za su ƙara taimaka musu ba. Wal masakin, kuma sannan mutanen ga kuma da ake taimaka ma dama muskine ne, wal muhajirin, kuma dama sun yi hijira daga Makka sun taho Madina. To irin waɗannan mutanen wanda suke da falala ɗin da wadata, kar su yi rantsuwa su ce ba za su ƙara taimaka ma irin wa'ancan miskinan ba. Kenan kaga ayar wato ta sauka ne akan Abubakar. Sai dai al'ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Ma'ana dai ayar ta sauka ne akan Abubakar, amma koyo ko gobe duk wanda ya daidai da wannan aya kenan sai a karanta mai ita kuma ta yi aiki akan shi. Kada wani ya zo wanda yake da wato falala ta addini ko kuma yake da wadata, wato Allah tabaraka ta'ala ya bashi wadata, wannan wanda ke ƙarƙashin shi ko wa'annan wa'anda suke ƙarƙashin shi idan suka mai wani abu wanda bai ji daɗin shi bai yi rantsuwa ya ce ba zai ƙara taimaka musu ba. A kai haƙuri kawai ka ci gaba da yin aikin ka, kai asali ma dama ba za ka zanki kallon ɗan adam ba lokacin da kake aiki, saboda akwai da yawa inda ana kallon abin da suke yi, wallahi wanda ko ruwa ba za a bashi ba ma shi. Saboda wani in an kalli irin yadda ya munana lokacin da yake da shi, watakila yanzu kuma baya da shi yana buƙatar tallafi, aka ci gaba da taimaka mashi, wato sai ga in ana tuno baya da shi abin da yi, to dama ba za a mashi komi ba. Wani mutumin zai iya gwada maka wani mutum ya ce kaga wanga lokacin nan da shi ne mai gidana, ƙarƙashin shi nake, amma wa a lokacin da nake ƙarƙashin nashi kaji kaji yana mini kaza, ya mini kaza, ya mini kaza, ya mini kaza. Wallahi in kuna hira da wasu mutane za su gaya maka irin wannan. Lokacin nan ya cuta mini, ya gaya mini maganganu, ya yi, yanzu kuma ba ya da komi. Yanzu kuma shi wannan wanda aka yi wannan cutarwa yanzu kuma shi ke da wani abu, kuma sai a waye gari yanzu kuma shi wancan ɗin shi ke zawa yana neman taimako. To inda za a zanki tuna baya, ya ce shi ma sai ya zanki mai da martanin abin da aka mashi, kaga da abin bai yi daɗi ba. To dai ire-iren wayannan ababen wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi falala, kada ya rantsuwa ya ce ba zai taimaka ma ire-iren wayannan wanda suke suna buƙatar taimako din ba, saboda wai shi zai tuna baya ya ga abin da suka mashi. Kakka lura da wannan, kawai kai aikin ka na alheri. Saboda wani mutumin shi haka yake, shi ko ana gyara mashi shi sai ya tsaya. Daga cikin dangi ana samu, daga cikin makwabta ana samu, daga cikin abokan zama haka dai. To don haka kenan kawai mutum ya yi aikin shi ya zanki kallon Allah kawai. Ka kalli Allah kawai, ka lura da ladar da kawai za ka samu, shi kenan kawai ka ci gaba da aikinka. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina da dangi, ina kyautata musu, ina yi iyakayina, kullun cikin tunanina shine mizani dan in waranta musu rai, mizani in kyautata musu, amma kullun su kuma suna cutar da ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba da aikinka, in dai Kamar yadda ka faɗa, in dai haka nan ne lamarin yake, ka ci gaba da aikin ka, sai Allah ya baka nasara a kansu. Domin ko su ba su ga abin da kake ba, ai mutane suna nan suna gani ai. Mutane suna nan suna ganin abin da kake yi. Ai wasu da za su iya zauwa kenan ko da cikin jama'a su ce wane baya da kirki, ai wane matsiyaci ne, ai wane ina umfanin shi, ai wane kaza kaza. Su kau sun san abin da kai su kau sun san abin da wannan da kake zagi yake maka. Kai kawai sun san dai hali ne dai na dan adam. Kuma su ba za su yarda da abin da kai kake faɗa ba, tunda su sun san me ke gudana. Dan haka Allah ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, ma'abuta falala da wadata Allah ya ba su arziki shine wasa'a, kasi rantsuwa dan ya'tali wato shine rantsuwa din kenan jama'a. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce menene alladhina yu'luna min nisa'ihim lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. To lilladhina yu'luna min nisa'ihim kenan kawai ga wanda suke yin rantsuwa akan cewa ba su ƙara kusantan matansu. Allah ya ce to shikenan dan wato a nan dai wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu alla yu'tu ulil qurba, ba za su ƙara taimaka ma wato makusantansu ba, wal masakin kuma gashi dama mutanen miskine ne makusantan nasu, wal muhajirin kuma dama kuma sun yi hijira mutanen fi sabilillahi wato a cikin hanyar Allah. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, wal ya'fu su wuce wannan wajen kawai, a wuce wannan kuskuren a manta da shi, shine al'afu. Al'afu jama'a malamai suka ce shine at-tajawuz anil khata'i ko kuma at-tajawuz an khata'il mukhti wa nisyani, shine wato kawai ka manta da wannan kuskuren da wannan mutumin yayi kuma kawai ka wuce wannan kuskuren. Sannan shi kuma wal yasfahu daga as-safhu, shi kuma as-safhu shine muqabalatul isa'ati bil ihsan, in amma mummuna kai kai mai kyau. To Allah ta'ala ya ce wal ya'fu, su wuce wannan wato magana, su wuce wannan kuskuren kuma a manta da shi. Wal yasfahu kuma sannan su maida mai kyawu ko da an musu mummuna. Sai Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara jama'a, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, a la tuhibbuna kinan wannan adan wato hamzatul istifham ce, tambaya ce. Ku saurara, tambaya ga tambaya Allah zai muku.
Na'am.
La tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku san ko Allah ya muku gafara? Shin ku ba ku san Allah ya muku gafara? Tunda tsakanin ku da Allah ma ai akwai wasu yan abubuwa, irin yanda kuma tsakanin ku da wasu mutane ake samun wasu yan abubuwa. To in nan kuka gyara kuma kun ga sai Allah ya mi, sai Allah ya gyara kuma na tsakanin ku da shi. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin yanda kai kai nan kinan kai ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka. Idan muka lura da usluban alqur'ani za mu ga wato aljaza'u min jinsil amal yana nan da yawa cikin alqur'ani da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah. Idan haka kenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ku san Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku gafara. Kenan in kuka musu gafara kuma nan wurin sai mi, sai Allah ya muku gafara. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda wato malamai masana alqur'ani suke cewa kenan tana daga cikin ayoyi wanda suke sanya bawa ya sa rai game da rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Tun daga shi yanzu Abubakar an ce mashi ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ku san Allah ya muku gafara. Kenan ku yi mabayi kuma sai Allah ya muku.
Na'am.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Fi sama.
In kuka yi ma wanda kuke tare da su rahama kuma sai Allah ya muku rahama. Wallahu ghafurur rahim, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi mai gafara ne kuma shi mai jin kai ne. Kenan da muka ce wato ita wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake tunani malamai suke nazari akan cewa tana daga cikin manyan-manyan ayoyi cikin Alkur'ani mai girma waɗanda su ne mafiya fitowa da rahama Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarara, wadda kuma take nuna kuma ku sa rai ga rahama Allah.
Na'am.
Wasu kuma suna kawo, wasu kuma ba wagga aya suke kawowa ba cikin malamai, sai su ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, in dai ba shirka ba ne Allah yana yin gafara gare ta. To ita ma wannan aya tana daga cikin wato ayoyi wanda suke wanda bawa zai sa rai ga rahama Allah ƙwarai da gaske. Wasu kuma suna kawo ayar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, cewa wannan ita ce wato arja aya.
Na'am. Na'am.
Wato aya wadda take nuna ku sa rai ga rahama Allah, ka ku yanke tsammani. Wasu kuma suna kawo ayar wallahu yuridu an yatuba alaikum.
Na'am.
Kaji fa, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Shi fa Allah kullum wato yana so ne ya tuba gare ku. Shi ke so, ba ma mu da muka yi laifin ba mu ke so din mu tuba. A shi Allah tabaraka wa ta'ala shine kullum yana so ya tuba gare mu. Wasu kuma suna kawo ayar wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Kaima wato mu'minai bishara da cewa suna da a wajen Allah tabaraka wa ta'ala falala wadda take wato mai girma. Wasu kuma suna kawo ayar cewa kai suna ganin babu aya wadda take za ta sa mumini wato ya sa rai ga rahama Allah kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka Fatarda.
tarda.
Abinda wannan aya take nufi jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa kamar yayi kuka, saboda kawai tunanin al'ummar shi da halin da al'ummar shi za su shiga ciki ranar gobe kiyama. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai akan menene ka samu damuwa ya manzon Allah? Akan al'ummarka. To in dai akan al'ummarka ne, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu zaka gani in alkiyama ta tsayu Allah tabaraka wa ta'ala zai baka game da al'ummarka lamarin da sai ka ji ka gamsu ka yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mishi wato ba za mu taɓa munana maka ba cikin lamarin al'ummarka, ba za mu taɓa yi maka wani abu wanda yake wato na damuwa game da al'ummarka. Za mu yi maka abin da wato sai ka ji ka gamsu, sai ka ji ka yarda. To mu da mu ne al'ummar tashi, ya za mu ji? Kaga ai za mu ji daɗi. Za a samu wato wani yanayi wato wanda yake na kwanciyar hankali da jin daɗi. Duk da cewa wannan bai ba da dama shikenan game da mutum ya shantake ya ce kawai shikenan ya yi ta ayyukan shi wato na asha. A'a, duk da haka kenan mutum ya yi ta hattara kenan, saboda dama wato shi mumini ana so ya rayu bainal khawfi war raja, tsakanin sa rai da kuma jin tsoro. Na'am. Alaikum assalam. Ban ji ba. Rantsuwa irin wannan ba ta da wani damuwa, kafara kawai mutum zai, sai mutum ya yi kafara. Kayan rantsuwa akan cewa ba za ka ƙara taimaka ma wani ɗan uwanka ba, ba za ka ƙara taimakon shi ba, ko ba za ka ƙara zuwa gidan shi ba, ko ba za ka ƙara mai magana ba, ko ba za ka ƙara mai sallama ba, ko ɗan uwa ne, ko makwabci ne, ko ma wane ne, musulmi ne dai ɗan uwanka. To yanzu misali idan ka ji wannan, kai ma za ka yin koyi da Abubakar, saboda wallahi Malam Abubakar ayan nan tana sabka, aka karanta ma Abubakar sai ya ce wallahi na maida mai duk ciyarwar da nake, duk ɗawainiyar da nake mishi na maida ta. Ya ce kuma har abada ba zan yanke ta ba har sai radda na bar duniya. Haka sahabbai suke, suna da yawan dawowa akan wato wahayi idan abu ya aya ta sauka ko kuma hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi saranda kawai su saki. To sabanin mu kuma kenan, mu sai mutum ya samu wani tawili, yayi wata fasara, ya samu inda yayi wata kwana saboda ya samu dai ya fita. Wannan taurin kai ne da kifadi, bai da wani amfani. Ai ba wanda baya fada cikin kuskure. Ba matsala ba ne ba dan an gyara ma kuskuren ka, ka dawo ka gyara. Wannan dama kai koyi da Annabi Adam. Shi ayi kuskure a ce kuma a kidawa a gyara, to shedan kenan. Shedan ne yayi haka. Da yake yin sajada aka ce to waci ne ma wa za a yi, yace ba matsala. Ko ba kauli. To kai ma da ka same ka da kuskure kinan ka ce kai sai dai kai ta tayi akan kuskuren ka. To kai wato cikin kannan shedan ne, diyan shi da jikokin shi, da su ne kai koyi, bai kai koyi da Annabi Adam ba. Shi da aka ce ga kuskuren kai ce to shikenan a yahe mai. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Shi kawai shikenan a yahe mishi, ya je yayi kuskure. To amma mu da yawa zaka samu, musamman ma idan mutum yana ganin ko yana ko ya mayyanta ko kuma yana da wani matsayi ko kaza, ko da ya gano da kuskuren lalle ya fada fa cikin kuskure, to ba zai taɓa bari a gane ba, sai dai yayi liƙe-liƙe ka a gano cewa wato yayi nadama, saboda su ba su kuskure kenan, ko ba haka wani ina ka fito ka faɗa. Aka Abubakar yayi, ya fito ya ce kawai ya maida ma Mista ciyarwar da yake mishi, Kuma duk abin da yake mai ba zai rage komai ba. Kuma ya ce har abada, tunda dai aka mai wannan wato wa'azin da wannan jan kunnan, har abada ba zai yanke ta ba har sai ya mutu. Matakar dai yana da abin bashi sai ya bashi. Haka yayi. Abin da kenan ya kamata kenan a nan mutum yayi, in kana da irin wannan matsalar, wato shine sai mutum yayi kafara. Mun sha faɗa cewa malam, kafaran nan waje ka 10 zai taimaka kafara. Kafara ba azumi uku ba ne kafara. Kafara ciyarwa ake yi. Samu miskini 10 ka ci da su. Kana iya ka sa a musu abinci. Kilo 3 ya isa na shinkafa da miya da ɗan naman ka kasau an ɗan sa cikin miyan nan malam. Ko fiya wata ne zai kawo ka aji. Eh, ka samu miskine ko almajirai ka je ka nemo mutum 10. In zuzzuba musu za ka ciccika musu kwanukan su, shikenan su tai da shi kawai, kowa ba shi fiya wata ko kuma lemu. In kuma zuba musu za kai ma dai a nan dai su ci su koshi, kowa ya koshi, mutum 10 ka 10 ta isa. Shikenan kowa ya kama gaban shi, shikenan sai ka sabko daga ra'ayin da ka ɗauka wanda yake ba daidai ba ne ba, mara kyau ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce haka yake. Yace ni ɗin nan wallahi ba zan yi wata rantsuwa ba akan wani lamari in ce ba za ni shi ba, ko in ce sai na yi shi, sai in gano sabanin wannan rantsuwar tawa shi yafi zama alheri. Illa kaffartu an yamini wa ati alladhi huwa khair. Sai na yi kafara ga rantsuwa ta in zo ma abin da shine yafi alheri. Shike ga ashe hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar irin wanga matakin, yana ɗaukan mataki akan wani lamari, yayi azama, ya gama yin niyya kuma yayi rantsuwa, sai ya gano a'a, sabanin wannan lamarin da na yi rantsuwa akan shi yafi zama alheri, kuma ya ce sai in yi kafara sai in zo ma abin da yafi alheri. Babu matsala, haka ya kamata kan mutum ya zama to shi bai faɗuwa. To ko ka ce baka faɗuwa, ai kaga wannan ƙarya ce dan adam ya makan shi, mutum ya makan shi ƙarya, wanda ba zai yiwu ba, dan ba zai yiwu ba manzon Allah ya zama to shi ma yana sabkowa daga ra'ayin shi ya saki, kai kuma baka sabkowa. Ba wahayi ake saukar ma ba, ba komai ba, shi kawai ana saukar mai da wahayi. Allah ya sa mu gane, Allah ya gyara ɗabi'un mu.
Amin. Amin.
Dan haka dai kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya ce
Na'am. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina yarmuna al muhsanat, lalle wa'annan wa'anda suke jihon katangaggun mata, innal ladhina yarmuna al muhsanat, lalle wa'anda suke jihon kamammun mata, wa'anda su kamammu ne, ba su san ma garin da ma wai ake shegantaka ba ko fasikanci ba sani, har ka iskanci gaba ɗaya su ba su kwata-kwata ma ba su da wata kibira, ba su da wani wayewa, ba san komai cikin ta ba, da kuma ka jehe su.
No.
Allah ya ce al-ghafilat, ma'ana ghafilat shine rabkanannu, kwakwalwarsu ma ko ɗasa musu wannan lamarin ba tai, shine ghafilat. Yani kenan al-ghafilat anil fahisha la yakhturu bi balihinna li taharati ma'adanihinna, wato su ne matan da cikin kwakwalwarsu ko riya musu ba su taba majin irin wannan zancen ba a kwakwalwarsu, ba ta taba ba su irin wannan saƙon ba na cewa su saki hanya, ba su taba yi. Wato ƙwaƙwalwa ba ta taba ba su wannan labarin ba. Ya ce li taharati ma'adanihinna, saboda tsabtar asalinsu jama'a, saboda tsabtar tsatsansu, tunda wannan wanda ya ce tawa ta Abubakar. To gidan Abubakar malam, gidan Abubakar malam, me aka taba sani game da wannan harkar ma, musamman kuma a wancan duniya kuma ta da wancan zamanin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tsatsan nan ka kalle shi, ka kalli wannan tsatsan, wato yaya tsarkin wannan tsatsan yake. Dan haka kenan shine al-ghafilat al-mu'minat, kuma wanda suke da imani cikakke. Kaji fa duk shaidar da Allah yake musu. Kaga aka ce kenan muhsanat. Ha ba mala, wannan wace irin tazkiya ce?
Gaskiya.
Tsarki bisa tsarki, tsarki bisa tsarki. Na farko an ce muhsanat, kamammu ne su katangagu. Sannan gafilat, kwakwalwarsu ma ba ta taba su saƙon su saki hanya ba. Sannan kuma tsatsansu kuma tsatso ne wanda yake mai asalin tsabta na kirki. Sannan kuma mu'minat, kuma imaninsu cikakke ne. Yanzu nan cikin mu dan Allah akwai wanda za ya tashi ya ce shi imani, shi mumini ne, imanin shi cikakke ne? Babu. Mun dai san dai musulmi dai muke dai, inda gidan musulunci ne nan kowa da ya shigo. Duk mun shigo nan ciki, amma wa zai daga hannu ya ce ni ho mumini nake?
Ah.
Eh, babu. To su Allah ne ya musu shaida, kaga kai in kan mama kanka shaida ai yanzu da saura. Tunda ba abin ya iya zama ko haka ne ko ba haka ba. To sunan Allah ne da kanshi ya ce kuma mu'minat su Aisha. Su mu'mine ne wanda imanin ya kai geji, ya cika tab. Allah ya ce duk wanda ke jiwa irin wannan matan to lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ya tsine mai duniya da lahira. Duk wanda aka samu da wannan irin wannan laifin to ya sani Allah ya ebe mai albarka, Allah ya kore shi daga rahamashi duniya da lahira. Sannan kuma walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ya ce mi? Aha.
Za a tambaya.
Ai da ma turan nan mun fada, mun ce jama'a su yan shi'a asali in dai ba wai jahilan cikin su ba wanda ba su san wainar da ake toya ba, wanda sai an yi zurfi sai wanda ya nisa ake gwada mai, to su ba su yarda da Qur'anin gaba namu.
Shine. Subhanallah.
Su suna nan suna jiran Qur'anin sai kuna karanta littattafan za ga su suna da Mushaf Fatima. Akwai Alqur'anin Fatima wanda shi suke jira nan gaba za a kawo shi.
To.
Wanda kuma ya mutu ba a kawo Qur'anin ba dana nan sai ta yi wuta. Haka ne mana. Duk da suna nan suna jiran shi, kuma Qur'anin yaushe za ya zawa wa ya sani. Sai an tada kiyama bai zo ba. To suna nan su suna da Qur'anin su, dan haka su ba su yarda da wanga Qur'anin ba. Su yarda da shi. Ha? To ai wanda su suka yarda da wanda ke aikin da shi kuma da shi suke aiki, nace maka su ba san dan in ba ka riga ka in ba wanda ya riga ya hallaka ba ba a ga mai wannan magana. Sai wanda ya hallaka. Yanzu misali yan shi an gano ana musamman wanda suke nan wurin da sauransu, ana yarda a zagi Abubakar gaban su?
A'a.
Ai wanda suke farko duk wallahi ba a zagi Abubakar gaban su. Saboda sun san wani abu ne wanda zai ruda su, suna iya kamar su haukaci. Ba su yarda. Amma ba za a yi wannan ba a yanzu. Barin su ake sai sun yi nisa sai a dinga ɗaya ɗan soke-soke.
Zan haɗa hito yi.
Eh, ai ka san daga cikin sahabban nan wa akwai wanda ba su kyauta ba, akwai wanda suka yi wasu 'yan abubuwa. Kuma sai a ƙyale shi dai bakin nan ba a gan kwasuwa ne. Ana nan, ana nan dai, ana nan dai, ana nan dai, wata rana kuma sai a ce to ka san daga cikin sa akwai kamar suwa ne. Sai a san ki kawo 'yan shubuhohi. Yanzu kamar shi Abubakar, ai ka gana daga cikin shubuhar da suke kawowa dan su ɓata shi wajen 'yan shi'a, su malaman daga cikinsu waɗanda suke su ne manya-manyan, sai su ce ya hana Aisha, ya hana Fatima gado na mahaifinta.
Gado.
Tunda shi ne ya zama khalifa, shi ya riƙe mulki bayan rasuwar babanta. To ta zo wajen shi ta ce a bata gadon babansu, dan abin da babansu ya bari na gado a bata. Suka ce wai sai ya gaya mata wata riwaya, wani hadisi wanda shi kaɗai ya rawaito shi da cikin sahabbai, ba wanda ya san hadisin sai shi. Ya ce ai su taron annabawa, ai su ba su barin gado, duk abin da suka bari sadaka ake yi da shi. Haka yayi, dan haka har sai da ta mutu tana da haushin shi. Kun ga duk wanda ke son Ahlul Baiti, ai kun ga irin mutanen da suka yi irin wanga aikin, ai kaga ba ya taya da su. To sai su fara irin wanga soke-soke. Kuma hadisin nan wanda Abubakar ya gaya mata ba Abubakar kaɗai ya san shi ba, kuma daga baya ita ma ta gane lalle ta zo ta nemi a bata gadan. Kuma gadan ma da manzon Allah ya bari, jama'a ba wani abu ne ba manzon Allah ya bari, manzon Allah bai bar abin duniya ba.
Gaskiya ne.
Banda shinhuda shi da takobin shi ta taya wajen yaƙi da buta ta alwala, wannan su ne kawai ya bari. Sai wani ɗan wuri wanda ya bari, wato wata gona kuma wanda ita ma gonan manzon Allah dama ya wasiya cewa a ba da ta dama ga talaka ko kuma a zanki, wato abin da dai aka nomo a zankin kyauta da shi. Dama manzon Allah ya gayyace nahnu ma'asharal anbiya la nuras ma taraknahu sadaqa.
Na'am.
Mu taron annabawa ba mu barin gado, da annabawa ba su barin gado.
Abinda muka bari mu muna barin shi ne sadaka ake yi da shi in mun rasu. Kuma wallahi malam, daga baya ita kanta Fatima ta gane haka nan kuma ta yarda, kuma har ta rasu babu komai cikin zuciyarta game da Abubakar, babu shi. Duk wanda ya ce to munafiki ne, ƙarya yake. Babu wani abu cikin zuciyarta. Da ya gaya mata hadisin ta fahimta, ta gane, da ita da sauran wato wanda za su iya cin gadon suka je su gaba ɗaya, wato suka fahimci wannan hadisi, suka fahimci wannan kadiyya, kuma shikenan suka yi ta daga wannan magana suka barta.
Na'am.
Malamai suka ce kai, wai shin shi Abubakar misali a lokacin inda ya hiddo gadon nata ya ce eh lalle kuna da gado, ga dukiyar ku ta wadda manzon Allah ya bari, ku ta ku raba, wai ɗiyar shi ba tana cikin masu cin gadon ba? Ɗiyar shi ba mata annabin bace ba? Ita ma ba ta karu ba? To har ɗaya tashi bakin ciki yake mata, yana ma Aisha ƙeta ne, ita ma za a zo a raba gadon ne, ita ba ta samu wani abu ciki? Dole sai ta samu wani abu ciki. To in ta samu wani abin ciki kenan tana yiwuwa ma kuma sai ta kai wani abin gidan shi. Shin kenan kan shi ya daka mauka? Kinan ba magana bace ba ta gaskiya, an ga hankali bai kama shi ne kawai irin nasu wato da hauka. Kuma wannan lamarin cewa annabawa abin da suka bari kyauta ake yin shi, wato ba a raba ma wato magadan shi, ba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai aka fara ba, duk annabawa haka aka yi. In ba su da ilimin haka nan su je su yi bincike. Kawai sharri ne da fitina. Kuma na gaba ya riga ya gaba. Wanda aka riga aka ce shi ya gama lahiya, kai da bisa gama yanda aka fi tsammani ma kai ba ma za a gama lahiya ba, tunda dai hanyar da ka ɗauko ba ta gama lahiyan ba ce. Amma Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu duniya da lahira, walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Jama'a kun san abin da ya kamata ma mu fahimta a nan.
Na'am.
Wannan nan gaba kenan ake cewa duk wanda ya ƙara yin irin wanga aikin an tsine mai. To ina ga wanda ya ce a'a shi ba ma wai nan gaba ba, wancan ɗin ma wanda aka yi na farko yana da ja har yanzu.
To.
Ji ba. Da Allah su a wajen su ba suna da ja ba ya hannu. Haka saboda tsaba halaka, saboda tsinan cewa sun sa yanzu su suna da ja game da wannan. Shi yasa Ibn Kathir, wannan abin da zan karanta muku cikin wato tafsirin Ibn Kathir ne. Ibn Kathir yake cewa qad ajma al ulama, shi yasa gaba ɗayan malaman musulunci sun haɗu. Sau da yawa jama'a kun san aka ce gaba ɗayan malaman musulunci, malamai suna magana ne akan wa'anda ake kulawa da maganarsu.
Na'am.
Banda wa'anda maganganunsu maganganu ne na banza, su kusan in ba sa'a ba ba a matsa su cikin layin ma musulmi. Duk ɗan shi'an da ya kai ga wani mataki cikin shi'a, in dai da ilimi yake yin ta kuma ya san aƙidojinta kuma yake yin ta, tana kai shi ga kafirci. Dan wanda bai yarda da Qur'ani ba menene? Kafiri ne. Duk wanda yake ƙaryata wannan alƙur'anin da ke ga hannun menene shi? Kafiri ne, bai da wani amfani. Allah ya ce haka, kai kuma ka ce a'a. To kuma abin al'ajabin da abin ban mamakin a nan shine wanda shi ke da duniya, shi ke da lahira, shi ke da wuta, shi ke aljanna, ya ce ya yarda, wai kai kuma kace kai kuma baka yarda ba. To kai awa wai kare da gudun laya.
Lalle ka.
To wai na ji kai da kace ba haka nan ba, dan Allah kakka fasa, dan Allah kai jahannama ka da Allah ka sanya su, kakka fasa. In ka fasa Allah ya ebe ma albarka. Lahira in an je lahira kai ya zama kai kana da zaka jahannama wanda kai saboda keta da bakin ciki da mugun ni, saboda bakar zuciya kai taka can jahannama, in an je lahira kai sai ka ɗauke sai ka sanya sai in Allah ya ce shi dai aljanna za ka saka, to kai ko sai ka sanya su jahannama, sai ka ga yanda za a yi.
Gaskiya. Ƙwarai ka.
Ga ta ciya. Eh haka nan kawai bakin abin da za ka kenan. In dai kana da dama kai taka jahannama, dan shi dai mai jahannama dai shi dai Allah dai. Shi ga yanda ya ɗauka, shi ga inda ya shi aljanna za ya sanya su, ko ba ka so ko ka mutu. Kana so ka mutu wallahi zai aljanna za ya sanya, kuma sai sun shiga. An riga an musu alƙawarin. Na bata maka kanka lokaci kawai. Kai da ba gama lahiya ba. Dan tabarkin da ka biyo in ba sa'a ba to Allah kadai san me zai faru. In dai ba Allah ya ma gamda katar ba ka tuba, ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Ibn Kathir yake cewa wa qad ajma al ulama, malamai gaba ɗayan su sun haɗu rahimahumullahu, Allah ya musu rahama, qatibatan baki ɗayan su, ala anna man sabbaha, Duk wanda ya ƙara zagin Aisha ba da haza, bayan wannan lamarin, bayan wa'annan ayoyin da wannan jan kunnan, ya ƙara zagin ta, wa ramaha bima ramaha, ya jeheta da abin da aka jeheta din can baya, bihi da shi, ba da hadha alladhi zukira, bayan duk wannan ayoyin da aka ambata, fa innahu kafirun, kafiri ne.
Magana ta ƙare.
Kawai kafiri ne. Mu'anidun lil qur'ani, kuma dan taurin kai ne game da alqur'ani, wanda ya ji wanda alqur'ani yake abin da ya ga dama.
Na'am.
Yake aiki da san zuciyar shi. To ko kai aiki da san zuciyarka, ai matsalar shine kai dai ba kake da wuta ba, kuma ba kake da aljanna ba, kuma ba ka da abin da za ka yi, kuma kai din ma in banda tsiyawa to ta mutum, kai da mai wannan gidan, shi mai wannan gidan wallahi sai ka kamun kafa da hannun shi, wato sai ka nemi taimakon shi, sai ya agaza maka ma saboda wato ka samu aljanna. Kuma kake ƙoƙarin kai dai sai ka sanya batanci cikin gidan shi saboda tsaba kita da rashin kyawun zuciya. Allah ya sauƙaƙe. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa yawma tashhadu alaihim alsinatu, ranar da wato halissansu za su ba da shaida a kansu.
Na'am.
Wa aidihim, da hannuwansu, wa arjuluhum, da kuma ƙawahuwansu, bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikata. Allah ya ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Ma'ana da suke jiho ire-iren wa'annan matan wato da batanci, to nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Za su sha mamaki. Wa ya'lamuna, za su gane cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala anna Allah huwal haqqul mubin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine gaskiya kuma mai yin bayani na gaskiya. Jama'a kun san dama akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim da Imam Bukhari suka rawaito hadisin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce ijtanibu sab'al mubiqat.
Na'am.
Ku nisanci zunubai da laifuffuka masu hallaka dan adam guda bakwai. To da ya ce ashirku billahi wasihir wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq.
Na'am.
Wa aklu malil yatim. Wa aklu riba.
Na'am.
Wa tawalli yawm az-zahfi. Wa qazaf al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat.
Sun cika kenan bakwai.
Zunubai masu hallaka dan adam, masu wato hallaka dan adam guda bakwai. To dama yin kazafi ga wata baiwa Allah wadda bata san hawa ba, bata san sauka ba, ko ga wani bawan Allah wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, to wannan yana ci. Don haka zunubi ne wanda yake wato kabira ce daga cikin kaba'irul zunub, Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ya ci gaba da cewa
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am, jama'a wasu daga cikin malamai suna ganin ayoyin da ke magana akan wannan lamari na yi ma Aisha ƙazafi sai daidai nan ne suka ƙare.
Na'am.
Aya nawa kenan? Aya 18. Tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa nan.
Na'am, na'am.
Amma wasu suna ganin wato ayoyin suna karewa ne iyaka wato aya 10. Amma wasu suna ganin hannan duk zancen ne ake yi.
Na'am.
Tunda mu saurara mu ji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wannan tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala jama'a, kowa Allah Tabaraka wa ta'ala yana gama shi ne da irin shi.
Haka ne.
Yanzu nan in kai ba sana'a ka caca ba, to ko kun game da wanda shi haraka shi caca, za ga ba za ku jima ba za ku rabu, kowa zai kama gaban shi, saboda ba ka jin daɗin zama da shi, shi ma bai jin daɗin zama da kai, dan saboda ya san ba za ka karɓe shi ba.
Haka ne.
To mazinaci ya fi ɗasawa da mazinaci, kuma sun yi haɗuwa su dinki harkokinsu tare.
Haka ne.
Kamar yadda za ga Ahlus sunna ya fi jin daɗin wato yi al'amuran shi da Ahlus sunna, ɗan bid'a ya fi jin daɗin ya haraka shi da ɗan bid'a, mushriki ya fi jin daɗin ya haɗu da mushriki su harkokinsu. To haka lamarin yake taya duniya jama'a. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce alqulubu junudun mujannada, su dama zukata kamar wato wata tawaga ce Ma ta'alafa minha, ma ta'arafa minha italafat. Duk wanda wato kuka samu fuskantar juna ta fuskar harkokinku na rayuwa da sauransu suka zamanto ɗaya, to sai ku yi tahiya guda. Wa ma tanakara minha, duk wanda kuma tahiyar ku bata zama ɗaya ba, ra'ayinku a rayuwa gaba ɗaya bai zama ɗaya ba, to ikhtalafat, sai kaga wato sun samu saɓani. Yau ko balaguro kake yi, ka je ka hwada hannun wasu wanda suke wato ƴan shaye-shaye ne, kai kun ba harka ka bace ba, to zaka ga wato kamar kana bisa allura.
Ƙwarai.
Kuma da ka gane gari, to ba kai ba su, za kama hanyar ka.
Insha Allah. Haka ne.
Shi ma kuma irin wannan ɗin wanda dama shi haraka shi kawai daga neman mata sai aikin banza sai fasikanci sai lalacewa, in ya hwada hannun waɗanda suke masu addini, masu riko da addini, to za a ga yana wato yana tsantsance, yana kwankwance, bai hankalin shi bai jin daɗi, bai kwanta, saboda ba irin shi ba ne ba. Amma da ya gane gari, to za a ga ya sake su, sai ya koma cikin irin mutanen shi, kuma sai ya samu nutsuwa, hankalin shi sai ya kwanta, saboda su ne irin shi. To haka dama duniya take, haka zukata suke, ko an so ko ba so ba, haka ne. To yanzu in kawo haka nan ne, sai Allah ta'ala ya ce to al-khabisatu lil-khabisina, wato lalatattun mata keɓantattu ne ga lalatattun maza. Sannan kuma wal khabisuna, su kuma lalatattun maza to keɓantattu ne dama aka yi su lil khabisati ga lalatattun mata. Wa tayyibatu, mata wa'anda suke wato na ƙwarai, to dama keɓantattu ne an yi su dama littayyibina saboda maza na ƙwarai. Wattayyibuna, kuma maza na ƙwarai keɓantattu ne dama aka yi su littayyibata saboda matan ƙwarai.
Na'am.
Larabawa suna da wani karin magana suka ce at-tuyuru ala ashkaliha taqaw. Wato su tsuntsaye ko tsuntsaye da kake gani kenan suna zuwa ne sai su fada cikin wa'anda suke kala irinsu. Tsuntsu in ya taso kenan inda ya ga kala ke, inda ke da wato kala irin shi, tsuntsaye ne yake fada. In ya taho ya ganin wurin ba kala irin shi ba ne, baya shiga cikin su. To haka nan ne rayuwa, haka nan take. Wannan sunna Allah ce a ban kasa, haka Allah tabaraka wa ta'ala wato yayi zukata haka suke. Mun gane ko? Dan haka kenan a nan wannan aya tana nuna cewa shin yanzu su yanzu ƴan Shi'a, in dai magana ce ta gaskiya, a kira su a tambaye su, shin annabi tsarkakakken namiji ne, tsarkakakken mutum ne? To in dai suka yarda tsarkakakken mutum ne, to kuma Allah baya gamawa, kuma ba zai gama shi ba kuma sai da tsarkakakkun mata.
Ba shakka.
Bai yiwuwa ya gama su da, bai yiwuwa ya gama shi da wato mata wanda suke wato kasantattu, wanda suke dama mazinata ne.
Zina ce. Gaskiya. Wannan haka ne.
Bai yiwuwa. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi san shi da kowa, ya fi ji da shi duk duniya da kowa, kuma ya mishi mugun zabi. Kai kuma sai a baka ta ƙwarai ko? Ka ji shi washi, shi wa tashin wata ƙwarai ce, shi tashin wata ƙwarai ce kaman mace, amma shi annabi shi abba yar ta ƙwarai. Kai ba kai makanka adalci ba wallahi. Wannan ai hukunci ne na zalunci. In har a samu wani wata da irin wannan aikin da matarka da mata annabi, to taka ce kamata ce ta zama kwartuwa, mazinaciya, karuwa, ko ba haka ba ne? Haba malam, Allah ya sauwake. Dan haka kenan wannan aya karar jama'a abin da take nuni, wato shaida ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace summa jaa hadhihi shahada, wato daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala duk bayan yayi ta wa'azi, yayi ta badakarwa, to sannan sai wagga shaidar ta zo. Allah ya ce wa kowa ku tsaya ma ku aje hankalinku, ai kowa da irin shi ake gama shi, ko ba haka ba ne? Yanzu dan Allah jama'a, yanzu ga wani mutumin kirki yanzu sai ya tashi wato za a yin aure kawai shikenan, sai ya nemi kawai ya ce kawai a nuna mai kawai wata karuwa ita za ya aura. Mutumin kirki ne kuma shi kuma yayi haka, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Dan haka kenan wato wannan shaida ce Allah Tabaraka wa ta'ala wato yake jan hankalinmu zuwa gare ta. Ai ya kamata mu ma kwakwalwar mu ta yi aiki mana, ba ga kowa da irin shi ake hada shi ba. Shikenan kawai, shikenan ku sai ku zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto wato shi yasa kenan nan sai suka ce fa idza kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa atyabut tayyibin, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yarda shine mafi tsarkin masu tsarki, to fala yumkin an takuna zawjatuhu To ba zai yiwu ba matan shi ma su ma sai sun kasance su ma haka nan. Matan shi ma dole sai sun kasance su ma haka nan. Dan haka a nan ne jama'a ma malaman tafsiri suka yi ta kawo hadisan da ke nuna falala Aisha. Suka yi ta kawo hadisan da ke nuna falala Aisha da kuma wato darajar da Allah tabaraka wa ta'ala wato yi mata. Sannan kuma gaba ɗayan ahlus sunna suka tafi akan girmama Aisha da kuma wato ba ta darajarta da ba ta kimarta. Sannan kuma suka tafi akan cewa sun yarda duk cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wadda annabi ke so kamar ita. Kuma hadisi ya tabbata daga Amr dan As. Amr dan As yazo yace ya Rasulullahi, ayyun nasi ahabbu ilayka, duk cikin mutane gaba ɗaya, ayyun nisa'i ko ayyun nisa'i ahabbu ilayka, duk cikin mata wa ka fi so? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam yace Aisha. Aisha ya fi so. Kai sai da aka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kirdadan wai yaushe ne manzon Allah ke ɗakin Aisha in suna so su bada wata kyauta a tai da ita gida, kamar ko wani lemu ko wata ayaba ko wani dabino ko wani ɗan kayan marmari ko wasu 'yan kayan sha. To sai da suka kai suna kirdadan suna nazarin yau da yake nan yana wuri kaza, gobe ina ga wuri kaza, to jibi kuma to kenan gata kenan ɗakin ta ne yake. In zai je ɗakin nata ran nan sai su bada kyautar, saboda in an tayi da kyautar ya zama to ɗakin ta za a kai kyauta, saboda su ma sun san mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi santa. Sannan kuma jama'a kun sani cewa dama yana daga cikin adalcin wato namiji, adalcin soyayya. Allah ta'ala ce dama ba ka iya raba shi bawan Allah, ka yi haƙuri. Adalcin soyayya ka raba shi tsakanin matanka, dama Allah ce ba za ka iya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau haras, ba za ku iya ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan wato sahabban su sauran matan suka samu damuwa suka ce ya rasulullahi, mu mun gano wani abu, sahabban nan naka yanzu an waye gari wato ba su tashi yin kyaututtukan su duk sai radda ake ɗakin wancan sannan suke bakka abu ka tauka tawo da shi. Mu yanzu abin da muke so ka hau mumbari ka yi huɗu ba ka gaya musu ka ce musu ka a ƙara yin haka nan, duk wanda ke son ya yi kyauta kawai ko ɗakin wace ce ake kawai ya bada kyautar shi. Kaji ba haka suka gaya mai, suka turo a zo a gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa to yin hakan kuma wannan ai kamar tona asirin gidan shi. Kamar kenan ma wannan zai sa duk mutane hankalinsu ya kawo sai ab to ashe haka ake yi kenan. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiya. Suka matsa kai har suka kai suka ce ma Fatima tana gidanta na aure, tunda dai ɗiye shi ce kuma ita kaɗai ce babbar ɗiye shi kuma da yake ji da ita, dan manzon Allah ya ce duk abin da ke bata mata rai yana bata mishi, wanda ya bata mata rai to ya bata mishi. Suka je suka gaya mata suka ce da Allah ta zo ta taho ta je dan Allah ta gaya manzon Allah, saboda shi ya saurare ta, ita an saurare ta, saboda wata daga cikin mata aka sanya manzon Allah ko magana bai mata ba. Yanzu aka ce Fatima ta zo ta je da Allah ta gaya mai cewa dan Allah abin nan dai a gyara shi kaza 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 da sauransu. Shikenan da Fatima ta zo ta gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wai ke ya ke ya ta Fatima, wai yanzu ke yanzu sai mu yi ra'ayi banban da ke, ke yanzu abin da nake so ke ma ba za ya zama to shine san ki ba, abin da ke zaɓi na dan Allah ke ma yanzu ba shine ba zaɓin ki, ko kuma ke kina da wani ra'ayi na daban, abin da nake so ba shi ke so. Sai ta ce a ita ma abin ni ma abin da kake so shi nake so ya Rasulullahi, ina ni ma na jaye, ni ma ba ni ciki, ba a ƙara sanya ni cikin wannan lamari na hita.
Aiki ya zama aiki.
Ta hidda kanta. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam rabon kwana gare shi ba wajibi bane, amma haka yake rabon kwana yana adalci tsakanin mata. Kai da yazo yana cikin rashin lafiyar mutuwa, sai yake ce musu wai gobe wani ɗaki nake?
Na'am.
Ce mai ɗakin wance. Ya ji dai ba a kawo ga Aisha ba kenan. To jibi kuma ɗakin wance. Aisha. To gata fa ɗakin wance. Kayya. To kai sai ya ce musu to yanzu abin da za a dan Allah dai kai ku yahe mana, ku yi haƙuri da Allah a kai ɗakin Aisha kawai in yi jinya ce. Saboda ya fi samun nutsuwa ne a can, zai fi jin daɗin rayuwar shi a can. Aka ɗauke shi aka je aka kai shi can wurin. Shi yasa ya rasu ma a hannunta. Ta ce mata baina haqinati wa zaqinati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, wato ya rasu yana tsakanin haɓata da kuma wuyana, nan tana runguma kan nashi yana nan. A haka ya cika.
Dan haka ahlus sunna gaba ɗayan suka tafi akan wato ba Aisha darajarta da girmanta da falalarta. Sabanin kenan hanyar wa'anda suke wato bodaddu kautattu, wa'anda suke batattu.
Na'am.
Allah ya kare mu ya tsare.
Amin.
Ku ji da jama'a, bayan Allah ta'ala ya ce al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati, to kuma bari ku ci. Sai ya ce ulaika, wa'ancan wa matan, wa irin wa'ancan matan, mubarra'una mimma yaqulun, sun kuɓuta daga abin da ake gayi, ba haka ba ne, ƙarya ce akai. Kaga ulaika mubarra'una mimma yaqulun, wa'ancan mutanen wa'anda aka zarge su ɗin nan, to su kubutattu ne daga abin da aka faɗa, ba haka ba ne, ƙarya ce, kirkiran ƙarya ne.
Na'am.
Kazafi ne kawai.
Na'am.
Allah ya ce sannan kuma abin da za mu ba su sakamakon wannan zargin da aka musu, suka haɗu da wannan masifar da damuwa suka yi haƙuri, to lahum magfiratun, suna da gafara, mu mun gafarta musu, mun gafarta musu, mun gafarta musu, mun gafarta musu. Dan Allah jama'a, duk duniya wake da gafara?
Sai Allah.
To shi ya ce yayi ta. Ban sani ba in kuma akwai wani wanda shi ma yana yin gafara, shine ya hana tashi. To shi in ma akwai wani wanda yake yin ta banda ta Allah, to ba ma mu buƙatar tashi, ko mu ba mu buƙatar tashi, wa'ancan su ba su buƙatar tashi, ya riƙe ta diban da ta Allah. Dan haka Allah ya ce lahum magfiratun, suna da gafara, wa rizqun karim, kuma suna da arziki wanda yake mai girma, mai yalwa, mai faɗi, shine aljanna. To Allah ya riga ya yarda. Wanda bai yarda ba ya tahi kan ma yarda.
Na'am.
Mu ba ma musan yarda. Yo in yarda yarda tashi a matsayin mi take?
Gaskiya ne.
A banza take. Kuma wannan abu haka zai taɓata mashi rai.
Barik.
In ma Allah ya rabotar da shi wato da shiga aljanna, to ko ma zai shiga aljanna ba irin tasu bace.
Barik.
Kuma sai dai ya tayi da hushin shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ina ganin lokaci yayi ko a nan ya kamata kenan mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara baki ɗaya. Allah ya yi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara rufa mu asiri, Allah ya kare mana sutura, Allah ka shiga gaba cikin lamarin mu, Allah ka kama mu baki ɗaya, Allah ka shige mana gaba cikin al'amuran mu, Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu, ka share mu hawaye. Ya Ubangiji ka gafarta mu kurakuran mu da zunuban mu. Ya Allah ka karɓi wannan ibada ta mu ta azumi, Allah ka sa mana yi cikin sa'a. Ya Allah, ina roƙonka ya Ubangiji, Allah ka kare mana arzikin zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmai baki ɗaya. Allah ka tsare mana shirya mu da imanin mu, Allah ka kare mu wato daga kaucewa daga bata. Allah ka kare mu daga bata, Allah ka kare mu daga bata da kuma hanyoyin batattu. Allah ka tsare mu. Allah.